مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, muna shigo shekara ta 1446 wadda ta yi daidai da shekara ta 2024, wato a wannan ɗaya ga wannan wata na Rabi'ul Awwal, watan haihuwar Sayyidina Rasulullahi, watan da muka saba raya shi da caja zukatanmu da ambatan Sayyidina Rasulullah da faɗawa junanmu, wato da zukatanmu, tarihi da kissoshi na samuwar Sayyidina Rasulullahi da irin abin da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Kuma wata ne da dukkanin mai imani yake ƙara imani, wata ne da dukkan masoyin annabi yake ƙara samun nutsuwa a cikin rayuwarsa, wata ne da Allah ya fifita cikin watanni saboda bayyanar da jikin annabi a cikinsa, wata ne da Allah ya girmama al'umman manzon Allah da shi da kawo musu annabi a cikin wannan wata mai albarka. Yasa duk musulmi da zarar watan ya kama sai imaninsa ya dinga daɗuwa, soyayyarsa da annabi ta dinga ninkuwa, shauƙinsa da manzon Allah ya dinga ƙaruwa. Da haka muna gode ma Allah da ya nuna mana wannan shekara za mu fara wannan karatu mai albarka. Muna cikin littafin Anwarul Muhammadiyya na al-Imam Yusuf Nabahani, ɗaya daga cikin barada na masoya annabi, wanda ya talhisin littafin, wato littafin nan mai alfarma, littafi wanda yake mai daraja, wanda ɗaya daga cikin gaggagaggan malaman hadisi suka yi wato ainihin talifi a kansa, shine wato littafin da Imam al-Qastalani ya rubuta shi, a wanda ake kira Al-Mawahibul Ladunniya bil Minahil Muhammadiyya. Shine al-Imam Yusuf an-Nabhani ya taƙaita shi, ya yi mai da shi littafin wato Al-Anwarul Muhammadiyya. Shi mukan karanta don neman albarka. Wato littafin ya taro abubuwa da yawa wanda yake cike da ma'anoni a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna roƙon Allah ya sa mana albarka a cikin zaman namu, Allah ya karɓi wannan zama da zimmar maulidi na Sayyidina Rasulullahi. Tsawon watan safa da yamma abin da muke yi kenan, wato mu raya zuciyarmu da ambatan manzon Allah da sunan maulidi na manzon Allah. Allah ya albarkace mu da annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah. Kuma muna cikin wata shekara da muke da buƙatar lallai mu wa juna addu'a, mu wa juna fatan alkhairi, duba da irin hali da al'umman manzo Allah ta tsinci kanta a ciki, duba da yanayi da rayuwa ta caccanja, wato abin ya wuce duk tunanin mai tunani. Amma mun tabbata Allah subhanahu wata'ala yana tare da wannan al'umma ta manzon Allah, kuma Allah ba zai bar wannan al'umma a cikin wannan mawuyacin hali ba. Ba makawa Allah zai kawo mana sauƙi. Inna ma'al usri yusra. Lallai duk yadda aka kai da wahala, to babu makawa sauƙi yana nan tafi. Saboda haka muna sa rai Allah tabaraka ta'ala zai kawo mana sauƙi saboda jagoran mu manzon Allah. Domin Allah tabaraka ta'ala ya ba mu annabi, ya girmama mu da samuwar manzon Allah. Saboda haka mu ƴan lele ne, mu masu girma ne, kunna akramal umami, mun zama mafi girman al'ummatai saboda manzon Allah. Wa idza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Mu muna cikin masu arziki a cikin wannan al'umma. Me ya janyo? Saboda abin da Allah ya bamu, shine ya bamu manzon Allah. Duk wanda Allah ya bashi annabi, Allah ya gaba bashi arziki. Ba wani arziki kadarar Allah kamar manzon Allah, babu ita. Ƙarshen arziki da kadara ta Allah shine manzon Allah. To mu shi Allah ya bamu, al'umman nan ta manzon Allah. To haka muna fata, muna sa rai, muna da yaƙini a gun Allah, Allah ba zai bar al'umma cikin wahala ba, Allah ba zai bar wannan al'umma cikin musiba ba. Allah zai kawo mana mafita alfarma sayyidina Rasulullahi. Dukkanin damoyinmu Allah mun kawo kuka saboda albarkacin wannan zama da zami don girmama annabi. Allah ka ɗauki wa al'umma manzan Allah, Allah ka ɗauki wa al'umma manzan Allah wannan yanayi mara daɗi, Allah ka ɗauki wa al'umma wannan hali mummuna da ake cikinsa na tsada da fatara da kanka na kai. Allah ka ba mu mafita saboda alfarman manzan Allah. Allah ka daɗe mu san annabi, ka daɗe mu ganin girman manzan Allah. Allah ka cika zuciyarmu da alfarman manzan Allah.
Na'am.
Na'am.
Ma khaba man istakhara.
To muna cikin fasali, wato maqsadi na uku a cikin wannan littafin, wanda yake bayani a cikin falala Ko daraja ta kyawun manzan Allah da daraja ta girman halittar da Allah ya ba manzan Allah. To ana cikin fasahatu lisanihi, an ga bayani akan riquhu sharif, wato miyan bakin manzan Allah, alfarmarsa a gun Allah da darajar miyan bakin annabi a gurin Allah.
Na'am. Na'am.
Ya inganta gare mu a baya, miyan bakin annabi magani ne, miyan bakin annabi abinci ne, miyan bakin manzan Allah turare ne. To duk inda ya so ya tasarrafi da miyan bakinsa annabi yana yi. To haka Allah ya bashi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Domin ba a manta ba, mun shiga bayani a bara akan fasahatu lisanihi, wato fasahar harshen annabi, azancin zance irin na manzan Allah, wanda ita fasahar nan ta manzan Allah wata falala ce da Allah ya ba annabi da babu wanda ya isa ya riske ta, ba wani mahaluki da zai yi kwatankwacin abin da manzan Allah zai ba zai samu mukamin da annabi ya samu wajen faɗa da baki a jiya kama zuciya ba, ba zai samu matsayin manzan Allah wajen faɗin gaskiya akan harshensa ba, ba zai samu irin matsayin da Allah ya ba manzan Allah na kaifin harshe da zalaƙa da zaƙi a cikin magana, to ba a taɓa samu ba in ba akan manzan Allah ba.
Sallallahu
Me yasa annabi ba zai zama haka ba? Allah ya mai da harshen manzan Allah wani takobi ne kan sakali, wanda duk wanda annabi ya tunkara da shi sai ya datse shi. Haka kuma in magana ce ya faɗa, to dukkanin maganar da ya faɗa hikima ce. Za a yi shekara da shekaru ana so a bayyana wannan maganar, amma ba za ta iya ƙaruwa ba. Idan wannan zamanin ya zo ya bayaninsa, to in ya tafi wanda zai zo a bayansa ma zai faɗi wannan maganar gwargwadon wannan matsayin zamanin. To da haka maganar tana nan ba ta tsufa, kuma tana aiki a kowane lokaci. Hadisin manzo Allah innamal a'malu binniyati, iya wannan hadisin littattafai akai, kuma har yanzu ba a gama sharhi akan wannan hadisin na innamal a'malu binniyati.
Haka.
Yasa in ya tashi manzo Allah zai yi magana sai ya taƙaita maganar tasa. In ya taƙaita magana sai ya ƙunsa ma'anoni a cikin magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in zai yi magana baya yin tasiriri, ka ji yana magana ka kasa gane ma me ake ce.
Sallallahu
Sannan bai da gura-gura a cikin zancensa. Sannan duk maganar da ya faɗa ilimi ce. Sannan abin da ya faɗa shari'ar Allah ne, hikima ce a cikin wannan magana. Ba a gwama zancen annabi da zancen wani. In ya faɗa to magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi
Da ya ce to shine ainihin zance mafi gaskiya. To haka Allah ya ba wa manzon Allah gaskiyar zance a cikin harshensa. Ga tsayuwar hujja, ga azanci, duk abin da manzon Allah ya faɗa a harshensa to magana ta tabbata. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu azanci irin na manzon Allah.
Amin.
Ana rubuta wannan babun ana ba wa yara domin su samu fasaha da zalaƙa irin ta harshe.
Na'am.
Dan ana tambaye sama yake cewa ana afsahul arabi bai da anni min Quraish.
Sallallahu.
Ni fa da kuke gani ɗin nan na fa a larabawa kaf na fi su fasaha, tare da cewa a cikin quraishawa na taso. Ana afsahul arabi, ni ne mafi fasahar duk jinsin larabawa. An san ko larabawa fasahar da Allah ya ba su, mutum ɗaya zai tashi yanzu yayi baiti 1000 akan waƙe wani abu. In ya gama na kusa da shi zai tashi maimaita masa wannan baiti 1000 ba tare da ya ƙara masa ko ya rage ba, ba tare da ya tsallake wani harafin ya kawo shi a wani gurin ba, saboda kaifin fasaha da azanci. Annabi ce to duk irin waɗannan ɗin na fi su, kuma ni ina da abin da ba su da shi. Shine sai Allah ya bashi alqur'ani lisanan arabiyyan mubin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Sai Allah ya bashi wannan lisanin harshen a larabci, sai zama da kuma ya fi duk larabawan azanci. Kawai yana zuwa sai zo mutu da qaf
Fahimta.
nun hamim qaf yasin ta. Wannan terminology ba su taɓa jinsa ba, ba a taɓa jinsa ba sai a bakin manzon Allah.
Na'am. Sallallahu.
Har yau duniya ta kasa fassara me ma'anar wannan. Ba namu ba ne, wataƙila na 'yan gabanmu ne. Duk masu tafsiri zai sai ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Fassara ce ba ta zo ba sai a nan gaba. Da manzo Allah sallama ya ce kana zaune zaka dinga magana da wanda yake ƙarshen duniya. Ai to ya iska ta ɗauka ta kai? Wanda za su fassaru wannan ɗin ba su zo ba, mu ne. Kana magana da shi yana ganin ka, yana ƙarshen duniya, yana ina, kana magana yana cikin ruwa, kana magana da shi yana ƙasar ruwa, kuna zance yana ji kana ji, kana ganin sa yana ganin ka. Annabi ya ba da labarin. Sai ake ganin to ta ya zai faru? Ashe mu ne za a gayawa, mu za mu ga wannan. To ma'anar hamim aisin qaf Ba tamu bace, ta masu zuwa ce. Dan gazgata manzon Allah, afsahul arabi kenan. To yana da azanci a cikin zancensa. To ya ce ni ne afsahul arabi, na fi larabawan azancin zance, amma bai da annimin Quraish, duk da ina cikin Quraishawa.
Sallallahu alaihi.
Allah ba mu albarka annabi. Manzo Allah yake cewa
ما خاب من استخار.
Duk wanda zai yi istikhara, in ji manzo Allah ce ba zai taɓa yin asara ba. Kaga wannan azanci ne na zance. In dai za ka yi istikhara a cikin abin da za ka yi, to ba za ka yi da na sani ba. Manzo sallama ya ba da istikhara wadda mutum zai yi ta sallan nan da ake yi raka'a biyu. Idan mutum abu ya dame shi ko wata musiba ta taso masa, to yakan yi istikhara akan Allah ya bashi mafita. Annabi ya ce to duk wanda zai wannan istikhara, Allah tabaraka ta'ala ba zai tabar da shi ba. In abinka ya taso maka, annabi sallama ya faɗa mutum ya tashi ya sallah raka'a biyu, sannan ya karanta wannan du'awatul istikharati. To in yayi, Allah subhanahu wata'ala ba zai tabar da shi ba. Kaga wannan mafita ce kawai aka ba wa dan adam. Na'am.
ولا ندم من استشار.
Wanda duk zai yi shawara a cikin maganarsa, manzo Allah ya ce ba zai yi nadama ba. Mai shawara baya nadama, sai dai akan ce ba shi da sirri. Ba shi da sirri. Amma in dai za ka yi shawara, ko ka samu masu azanci, masu hankali kai shawara da su, to Allah ba zai sa kai nadama ba. Kamar yadda Allah yake umartar manzon Allah wa shawirhum fil amri da kuma wa amruhum shura bainahum. To wannan duk yana nuna cewa mutum yayi shawara a lokacin da zai aikata wani abu. To wanda duk yayi shawara ba zai yi nadama ba, in ji manzon Allah.
ولا عال من اقتصد.
Wanda yayi tsaka-tsaki a zarafin rayuwa, in ji annabi, ya ce to ba zai koma matalauci ba.
Na'am.
In dai ba za ka yi almubazzaranci ba, za ka bi abin daki-daki a hankali, annabi sallama ya ce to ba za ka koma matsiyaci ba kuwa. Amma abin da yake janyo akwai mutane ba san darajar kuɗi ba. In mutum ka bashi kuɗi kawai zai ta hauka ya ta bindiga da su, sai ya ga sun lalace. Ko ku ga buƙatar da za a yi ta ₦100, amma sai ya ɗauko buƙatar ₦1000 a tare da daidai samunsa kuma bai haura ɗarin ba. To sai kuma ya ji duk buƙatun sun yawa, nauyin kuma ya ƙaru, sai buƙatar kuma ta zamo ta yi nauyi. To abin da ake samu kuma baya isa. To da kan mutum ya yi tsaka-tsaki, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa to mutum ba zai taɓa wato ainihin tsiyata ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Ba zai kare, Allah ya kare mu. Imamul Tabarani, Allah ya kare da gare shi ne ya fitar da wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Rawahu Tabarani. الاقتصاد في النفقة نصف المعيشة.
Annabi sallama yake cewa yin tsaka-tsaki a gudanar da rayuwa,
نصف المعيشة.
Wato a wajen gudanar da rayuwa, mutum ya yi tsaka-tsaki wajen abincinsa, wajen tufafinsa, wajen gudanar da rayuwarsa, sai ce to zai samu rabin jin daɗin rayuwarsa ta duniya. Kar ka yi abin da ya fi ƙarfin buƙatarka. Kada ka ɗauko rayuwarka ta duniya ka ɗauka ka kwafa ta da rayuwar wani. To za ka sha wahala. Annabi yana gaya maka matsakaici a rayuwarka wajen cin abinci. Wani ya tashi zai abincin sai ya yi kala uku, kala huɗu, kuma duk lokaci ɗaya fa za a ci. In aka gama to an jima kuma sai an sake yin wani irin wannan. Kaga wannan nau'i ne na me? Na buɗaɗawa a cikin rayuwa. Amma ya danganta da wane ne wanda zai yi wannan. Ya danganta da wane ne zai yi. Amma dai kai a matsayinka, manzo Allah ya ce i'tisadi a wajen cin abinci, mutum kada ya zama mai wato higher test, mai last test a abin da zai ci ɗin nan, ya zama tsaka-tsaki. Yau an ci da tuwo, gobe a ci abin da ba tuwo ba, gata ma a ci yaɗiya ko zogale ko a teba ko wani abu makamancin haka. Rayuwar a dinga kasafta ta gwargwado gwargwado, kada zaman to kullum higher test kake yi. Don kai haka, annabi ce ka samu rabin rayuwa.
والتودد إلى الناس نصف العقل.
Bayyana wa mutane ƙauna a cikin mu'amalar da kuke yi, to rabin hankali Allah ya baka. Dan kana da hankali ne Allah ya baka iya wannan mu'amalar da mutane, yi sannu sannu a cikin jama'a. Yin abu sannu sannu a cikin jama'a da bayyana wa mutane ƙauna da soyayya yana nuna cewa kai mai cikakken hankali ne. Kar ka zama shazzi a cikin mutane. Mutane sun yi nan, kai kuma ka yi nan. Mutane ga abin da suke so na gaskiya, kai kuma son ranka ya ja ka bi nan gurin. Alama ce ta cewa to akwai motsi a cikin hankalinka. Kuma yanzu ka kalli duk yanayin mutane ake.
Kowa kawai in ba ra'ayinsa ba, al-ijabu bin nafsi. Kowa in ba ra'ayinsa ne aka bi ba, to wani ma daga nan kun ɗaura kai da shi. A'a, ka zamanto bayyana wa mutane soyayya da kusanto su zuwa gare ka rabin hankalin rayuwa Allah ya baka.
Na'am. Wa husnul su'ali nisful ilmi.
Rab kyakkyawar tambaya shi yake nuna mutum yana da ilimi.
Na'am.
Wani in ya tambaya sai ka ji kare ba ya ci ba. Yanzu mutum ya shekara 60 ana bayani akan taimama da wankan janaba, ana tsaka da karatu sai ya ɗaga hannu ya ce au, dama idan mutum ya kwanciyar aure da iyalinsa sai ya yi wanka shi ma? Shi duk azatansa sai an yi alfasha sannan ne wanka yake waje ba. Kuma ga 'ya'ya duk ga 'ya'yansa ma a gurin ana tare da su. Ya ce dama a kwanciyar aure sai an yi mata wanka? Ai shi zatansa sai abin da yake ba na alheri ba, shine na alfasha, shine ake wanka. To kaga wannan ai da gani ka san me typical din jahili ne. Husnul su'ali nisful ilmi, kyakkyawar tambaya to rabin ilimi ce. Kyakkyawar tambaya rabin ilimi ce. Wannan hadisi ne wanda Imam Tabarani shi ma ya rawaice shi.
Rawahu al-Bayhaqi wa ghayruhu.
Rawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi da wani Baihaqi duk sun fitar da wannan hadisin.
Na'am. La aqala kat-tadbiri.
Manzo sallama yana gaya wa Abu Zarr al-Ghifari, dan wannan hadisin na Abu Zarr ne. Abu Zarr al-Ghifari annabi yake cewa da shi, ya Aba Zarr, ya kai Abu Zarr, la aqala kat-tadbiri, babu wani hankali kamar gurguda abu idan zaka yi.
Na'am. Na'am.
Ba hankalin da ya kai wannan. Wani in magana ta fito daga bakinsa kamar gudawa, sai ya idar da ita. To alama ce ta cewa akwai ƙarancin hankali. Ba komai ne da yake bakinka za ka faɗa ba, ba komai ba ne. Kamar yadda ba komai ne a cikinka sai ka fito da shi ka bayyana ba. Kamar yadda ba duk abin da Allah ya baka za ka fito da shi ka nuna mutane gwargwadonsa ba. A'a, ba haka ake ba. Ba hankali kamar gwargwada al'amari kafin a yi abin. Don galibi kana yin abin kuma ka rufta. Shi yasa Bahaushe kan ce wai magana zarar bunu. Kana faɗar ta ba za ta koma ba. Wani kawai dakace yake ji me zaka ce. Shi yasa manzo sallama yake cewa yana daga rabin hankali mutum ya lazumci kawaici. In zancen ka yafi yawa to ƙaryarka za ta fi yawa. Sannan kuma yawan zancen yana zubar da ƙimarka. Shi yasa ba a son yawan surutu. Shi yasa ba a yasa maganganun manzo Allah za ga jin su ɗaya, biyu, uku. Kaga wannan duk maganganun da manzo Allah ya su ɗan takaitattu, amma gashi har yanzu ana fassara su. To haka ake son magana, in bata zama dole ba to ba ma a buƙata kai magana. Ka ci gaba da istighfarin ka, ka ci gaba da salatin annabinka, ka ci gaba da hailalarka, ka ci gaba da tasbihin ka, ya fi maka.
Na'am. Wala wara'a kal kaffi.
Babu tsantsani a rayuwa kamar kamewa daga abin mutane.
Na'am.
Ko takawa zubar da abin sa yake yana takawa yana wucewa, ba ruwanka da shi. Ƙarshen tsantsani ba ruwanka da kayan kowa. Kaga an hana ka sata, an hana ka ganin ido, an hana ka sa rai da abun wani. In dai tsantsani ne to bai wuce kamar mutum ya kame jikinsa daga abubuwan da ba nasa ba.
Na'am. Wala hasabaka husnul khuluqi.
Babu wata dangantaka a rayuwa da ta kai kyakkyawar ɗabi'a. Duk dangantakarka, duk matsayin iyayenka, duk darajar da Allah ya ba gidanku, duk abin da kake da shi, in dai baka da kyakkyawan mu'amala, to kai ba wato ainihin babu ɗaukaka, babu nasaba, babu daraja a tare da kai. Babbar darajar ka ita ce husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'arka. A hasin ilan nasi ko wa khaliqin nasa bi khuliqin hasani. In ji manzo Allah ce ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. To babu ɗaukaka a rayuwa kamar kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali. Yi ƙoƙari ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Manzo sallama ya ce ka yi kyakkyawar ɗabi'a irin yadda in ka tashi daga wajen mutane za su dinga son barka. Kar ka yi wa mutane ɗabi'ar da in ka tashi daga gunsu za su zage ka. To wannan fa ba giba ba ce, domin kai ka jawo. Ka yi abin da in ka iza qumta min indihim, in ka tashi daga gunsu, annabi ce to kai abin da za su ambace ka da kirki. Amma ka zo kai mutane, kai ma daga ganin abin da kake yi in ka tashi a gaban mutane za ana girmama, ana ziga ka, ana faɗa, amma kana tashi za a dasa hirarka. To kakkai, in ji manzon Allah, kar kai wannan ɗabi'a, ka yi ɗabi'a mai kyau a cikin mutane.
Rawahu Tirmidhi.
Al-Imam Tirmidhi Ya fitar da wannan hadisin.
نعم. المسلم.
A wata nusuha kuma cewa yake yi at-tawaddudu nisfu dini.
نعم. نعم.
Bayyana wa mutane ƙauna da soyayya rabi ne a cikin addinin kawa.
نعم.
Ka zauna da kowa lafiya, in an taɓa wannan kana zaune da shi lafiya, in ka taɓa wannan kana zaune lafiya, ko maƙiyinka zai ce wane yana da kyakkyawan mu'amala. To wannan rabin addinin ka ya cika. Wa ma alam ru'un qaddun ala iktisadi, in dai bawa zai tsaka tsaki a rayuwa, to zai wahala ko ya zamanto matsiyaci, zai wahala ya zamanto matalauci. Amma in ka ga yana almubazaranci, to za a wayi gari ko abin nan ɗin nan ya zama babu shi.
نعم. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al-muslimu, akwai kuma al-mu'minu man ammanahu nasu.
نعم.
Mummuni na ƙwarai shine wanda mummunai suka ce sun amince masa.
نعم.
In ke mummunai suka ce na san barka, to a gun Allah ma fa san barka.
نعم.
Mummuni na ƙwarai shine in mummunai su kalle shi ce wane ya cika mutum, to mummuni kenan.
نعم.
Shine al-muslim. A wata ruwayar kuma al-muslimu, musulmi na ƙwarai, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwarsa da harshensa da hannunsa, shine musulmi na ƙwarai inji annabi.
نعم. من باللسان. نعم. نعم.
Musulmin da baya cutar ƴan uwansa musulmi ta fuska ya ɗauki abinsu, ta fuska ya ji musu a jikinsu, ta fuska ya faɗa musu maganar da za ta taɓa mutuncinsu, to shine musulmi. Kaga dai an faɗa dai al-islamu qawlu ne la ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu. Wannan musulmi musulunci kenan. To waye musulmi? Man salimal muslimuna, wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwar bakinsa da cutarwar hannunsa, baya cutar da su, to wannan shine musulmi. Dan haka in dai kana cutar da musulmi, to nema wa kanka wani suna. A gun annabi dai ba wannan ne sunanka ba, ga sunan da annabi ya raɗa maka. Musulmi wanda musulmai suka kuɓuta daga cutar wasu ta hannu, baka ninka musu farashi, baka zabga musu tsada, baka yi musu cutarwa, baka ɗaukar kayansu, baka kaza, baka dukansu, baka yi musu jini ba wa lisanihi, baka taɓa su a mutuncinsu a harshenka, baka taɓa musu mutunci a harshenka, to kai ne musulmi.
نعم. والمهاجر من هجر ما حرم الله.
Wanda ake cewa ya yi hijira, ba kawai wanda ya bar nan garin ya koma nan garin shine ya yi hijira ba, a wanda ya ƙaurace abin da Allah ya haramta shine ya yi hijira, kuma yana da ladan hijira.
نعم. نعم.
Duk wani abin da ake yi mai daɗi bai zama saɓon Allah, ka ƙaurace wannan abin ka bar shi, annabi ce za a baka ladan wanda ya yi hijira. Shine wanda ya yi hijira, to za a baka wannan ladan. Saboda haka mutum ya ƙaurace miyagun ayyuka.
نعم. متفق عليه.
Wannan hadisi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yana faɗa wa Abu Musa al-Ash'ari, wadda yawo Buhari da Muslim duk sun rawaici wannan hadisin.
نعم. نعم. التدبير نصف المعيشة.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a wani hikimar zancen ko azancin, yake cewa qillatul iyali ahadul yasarina.
نعم.
Karanta iyali a rayuwa yakan ba wa mutum sauƙin rayuwa.
نعم.
Karanta iyali a rayuwa yakan ba wa mutum sauƙin rayuwa.
نعم.
Yawanta iyali yana cin ƙwaƙwalwar mutum. Yawansu to sai taɓa maka ƙwaƙwalwa in kai wasa, musamman aka haɗu da babu.
سبحان الله.
Ni in aka haɗu da babu ga yawan iyali, to yanzu nan sai ga mutum yana zance shi kaɗai.
الحمد لله.
Yanzu nan sai ka ga yana surutai shi kaɗai, ya rasa ya zai, ya shiga ya ga wannan a kwance ba lafiya, ya ga wannan yana magana abinci, ya ga wancan an koro daga makaranta, ya ga wannan ba ruwa da za a yi kaza, ya ga sai ya rasa ina zai sa kansa a rayuwa. To karanta iyali yana da sabab, yana ba wa mutum sauƙi a rayuwa. Ina fata an gane.
نعم.
Na'am.
التدبير نصف المعيشة.
Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa at-tadbir, yin abu wato ainihin da gwargwadawa da tsarawa da shiryawa, rabin rayuwar duniya ne Allah ya baka.
نعم. نعم.
Nisful ma'ishati, rabin jin daɗin rayuwa ne. A ce duk abin da za ka yi da plan ɗinsa, ba kawai zana zuwa da abu kuf ka ɗauka kai ba, a'a, tsara shi.
نعم. نعم.
Lokaci kaza za a yi kaza, kuma ina sa ran zan samu kaza. Ai duk a addini aka gano yadda ake budget.
Ina so a shekarar nan zami kaza, zami kaza, kuma zan yi kaza, zan yi kaza, sai ka shirya, sai ka tsara. Haka ake yi a tsarin rayuwa. Amma idan ya zamana an gaza fa, to tabbas tabbas mutum ba zai samu ba. Saboda haka sai ya faɗa cikin wani tsanani, sai ya faɗa cikin kunci, kuma sai ya dawo yana jin haushin al'umma ba ta taimake shi ba. To kuma wannan ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Shi yasa mutum ya gwargwada al'amari yana daga rabin wato ainihin a wato riba a cikin rayuwarsa.
Na'am.
Na'am.
والتودد نصف العقل.
Shine nuna wa mutane soyayya yana daga rabin hankali a rayuwa.
Na'am. والهم نصف الهرم.
Damuwa tana ba wa mutum rabin tsufa. In ka zamo mai damuwa, damuwa ka tema yawa, yanzu nan zaka tsofe, yanzu nan zaka lalace, saboda damuwa da bakin ciki da takaici da tunane-tunane.
Subhanallah.
Manzala sallama yana cewa, shi yasa ake faɗa manzala sallama cewa wato mutawasilul ahzani, ana cikin damuwa kowane lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai lamarin al'umma can ta balle, nan ya rikice, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. To in ka je ka haɗu da mutumin da yana cikin damuwa ga talauci, to yanzu na za ga mutum ya tsufe ya lalace. Wani ne wannan? Je ka kalli kanwar ka mana in tana gidan da ba ta jin daɗi. In ka to ita wani sai ya ce yayarka ce kuma babarka ce. Wahala da baƙin ciki da ɓacin rai duk ya tsufar da ita. Duk ya tsufar da ita, ka kalle ta ga ta zama abin tausayi, ta tsofe, ba wata tafiyar kirki ba. To wahala da baƙin ciki yana ba wa mutum tsufa.
Na'am. وقلة العيال أحد اليسارين.
Ka ga mun karanta iyali yana ba wa mutum takaitar wato ainihin wahala a rayuwarsa, sannan kuma ɗaya daga cikin hanyoyin warakarsa ne a rayuwa. Amma ka tara su, wallahi sai sun ci ma ƙwaƙwalwa. Kowanne a jikinka yake nema, kuma kowanne kai yake hari, ko ba ka da yadda za ka yi, sai ga mutum shi kaɗai yana zance.
Subhanallah.
To a kiyaya, ba cewa aka yi ka tsara ka yi tsarin iyali ba dai, amma dai ka yi da taka tsantsan. In ka zo ka yi musamman a wannan rayuwar yanzu, ka kuskura ka mutu ka tafi ka bar su, to kai ma ka san yadda aka yi. Ka kuskura ka tafi ka bar su yara, astaghfirullah, ko to sai abin da Allah yi. Kai ka san, ka sani dai tun a yanzu ma kana ganin yadda ake yi, bare a ce ƙasa ta rufe idonka, ƙasa ta rufe ka tafi gaban wannan bataliya, ƙasa ta rufe idonka. To ai kai ma baka yi abin da ake da buƙata ba. Ai wanda yake tara iyali to mawadaci ne, wanda yake da ƙarfin arziki da tattali da kadarori, wanda yake sa rai abin nan nasa Allah zai tsawaita masa shi, ko kuma basaraki wanda dama su abincin ba ma siya suke ba, ko wani ƙasaitaccen hamshakin malami, to wannan yana da iyali, to ana da can, ana da can, ana da can.
Na'am.
Idan ya tara iyali, wannan dama wani ma kaɗai zai bashi abin da zai ci a shekara. Amma kana iri na talaka almajiri, ka je ka ce za ka yi mace ta ɗaya, ka yi ta biyu, ka yi ta uku, ka yi ta huɗu. Wai Allah an ce in talauci ya yi yawa ka ƙara aure, ko ka ƙara tara, waccan ta haihu, wannan ta haihu, a shekara an haima haihuwa huɗu, kowanne rago ka siya 200, ka rasa dama jarin naka bai kai miliyan 1 ba.
Kafin ya sa ragon suna.
Sannan ka ɗora wa kanka aiki kuma Allah bai ɗora maka ba. Saboda haka karanta iyali yana daga abubuwan da suke ba wa mutum sassauci a cikin rayuwarsa.
Rawahu ad-Dailami.
Imamu Dailami shi ya fitar da wannan hadisin.
Na'am. Addi al-amanata ila man itamanaka.
Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ka bayar da amana ga wanda ya baka wannan amana.
Na'am.
In dai amana ce ya baka, ta baki ce ko ta kuɗi ce ko ta wani abu ce, in dai ya ɗauka ya baka, to riƙe masa wannan amana.
Na'am.
Kuma wallahi wannan ta yi ƙaranci yanzu. Zai wahala ka ba da amana ba a ci maka ba. Zai wahala ka gogayya da mutum ka bashi amana wai bai ci ba. Wallahi zai yi wahala. In kuɗi na baka na ce ungo aje min, ɗaurin da na yi bana so, ba a buƙata ka kwance shi.
Na'am.
Ballanta na ka buɗa ka ga menene, sai dai a gaban ka ne in kwance dan in ga abin da ka bani.
Amma in canja maka kulli, to na ci amana ka. Ka ku yanzu ka ba mutum amanar zance, kan ya je gidansa ya ba da labarin zancen.
Subhanallah.
Ka ba mutum amanar kuɗi, kafin a je a dawo za ka tarar babu wannan kuɗin. Kuma duk mu gwada, gashi nan duk muna gani a rayuwa. Ka amince wa mutum, shi zai zo ci amanar ka.
Wala takhun man khanaka.
Amma duk wanda ya ha'ince ka, kai ka ha'ince shi, in ji annabi. Kaga husnul khuluqin da tarbiyya. Duk wanda ya baka amana, sauke amanar da aka baka.
Na'am.
Yanzu ka ba wa mutum aiki, ka ce zan je in dawo, wallahi kan ka dawo sai ya ha'ince ka. In yayi maka yadda ka ce, wallahi ba zai ba. Sai kiris a cikin mutane za ka samu suna da wannan kiyayewa, zai yi abin kamar kana nan, amma kana barin gurin, to ya kuma in mutu a kai? Shi yasa wasiya take wahalar zartuwa a yanzu. Ƙasa na cika ma ido, ba wani a zo kan wasiyarka, sai da in ta kuɗi ce mutum ya ga zai amfana. In ce dama Alhaji ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, to ya san a nan akwai fitarsa, sai ya dage ai. Subhanallah. To kai in ya ha'ince ka, annabi ce kakka ha'ince shi. Eh, ka zama mai kyakkyawar zuciya. In ya cuce ka, kakka cuce shi. In yi maka kirki, ka saka masa. Eh, amma kai kakka ha'ince shi.
Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu.
Tirmizi da Abu Dawuda sun rawaici wannan hadisi.
Na'am.
Sun rawaici wannan hadisin. Har Tirmizi yake cewa hasanun garibun.
Na'am.
Hadisi ne kyakkyawa, amma kuma garibi ne. Garibi ne.
Na'am. Ar-rada'u yughayyiru at-tiba'a.
To ga wata babban magana.
Na'am.
A wani azancin na annabi.
Sallallahu alaihi
Shayar da nonon mace yana canja ɗabi'ar yaro. Duk matar da ta sha da yaro nono, sai ya yi halinta. Shi sa manzo Allah ce iyyakum khudara idduman. Kar ka zaci wai mutuniyar kyakkyawa ce saboda kyanta ka aure ta, to halinta fa. Wannan halin nata wallahi sai ɗanta ya yi shi. Shi yasa a ƙauye in ana zaton mace mayya ce, suna wata ɗabi'a, in mutum ya haihu, yana haihuwar yaro ana zaton uwar mayya ce, sai a ɗauki yaron sai a je a tatso nonon jaka a bashi, wai kai yaron ya zama maye. Nono yana canja ɗabi'a.
Na'am.
Kaga duk salahar mutum, amma uwarsa maƙaryaciya ce, sai ya zama maƙaryaci. Uwarsa munafuka ce, sai ya yi munafunci, saboda a nono ya sha. Shi aka ji Bahaushe yana cewa wani a nono ya sha. To ka kiyayi matar da zaka aura, ka kula da ita wace ce, yadda take haka ƴaƴanka suke, yadda take. Shi sa manzo Allah yake cewa iyyakum wa khudara idwani, ku kiyayi ɗauka farin kyalle akan juji. A wannan hadisin kuma yana cewa al'irqu dassasu, jijiya na so take, wani ɗan ma kakansa na huɗu ko na biyar zai ɗauko. In ka haifa, in akwai ɓarawo a cikin, wallahi sai ya biyo shi, sai zirin ya shigo. Me yasa ke cewa mutum ya zama mutumin kirki?
Na'am.
Kai dai iyayenka sun ban maka abin kirki ko kana alfahari da su, to kai me ka bar wa 'ya'yanka na alfahari? Idza takharra bi aba'in zawi sharafin qulna na'am walakin bi sama waladu.
Subhanallah.
Sai kai ta alfahari da iyayenka, an yadda mutanen kirki ne, to kai ne ka bar wa 'ya'yanka? Kana alfahari yanzu da babanka mai ciyarwa ne, mai taimakon almajirai ne, mai kaza ne, mai kaza ne, to kai yanzu mai kai?
Haka.
Ai arzikinsa kake ci, ba naka ba ne, nasa ne, aikin da ya yi ne, wallahi aikinsa ne. To kai fa me ka bar musu? Saboda haka nono yana canja ɗabi'an mutum. Baka duk wanda ka aura ka sani irin ta ce za ta haifar maka a gida. Ka sa mace tana haifar ubanta, tana haifar kakanta, ta haifi uwarta, ta haifi mijinta, ta haifi ɗan ɗan uwanta, ta haifi ƙaninta, ta haifi wanta. Duk tana haifar su. Ita kaɗai za ta haifa maka. Danginsu na 10 sai ta yasa za ga a baya in za a yi aure sai an bincike asalin gida. Suna da wani ko lalura in suna da ita na wata cuta, sai kaga ana bincikawa a gani. Yanzu fa kawai in ta yi maka kyau, ta sha mai a kanti, shi kenan, ya take, ya tsarin ta yake, mai ruwanka da shi. Allah ya kare mu.
Amin.
Yasa to a kula da matan da za a aura. A kula da matan da za a aura.
Rawahu Abu Shaykh.
Yasa an ka kula da hikimar da Allah ya kai manzon Allah wajen Halimatu Sadiya.
Halimatu as-Sa'diya, wato hilmun wa sa'adun.
Na'am.
Aka ba wa annabi hilmun wa sa'adun, juriya da arziki. Tun da ya kama nono guda ɗaya bai ƙara kama ɗayan nonon nata ba, ko baya kuka don yunwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hilmun kenan. Tun daga nan aka gano ya tsotsi haƙuri da juriya. Ka kalli yadda ta taho tana cikin yunwa akan ta jaka, ta je duk inda za ta je an hana ta, amma saboda juriya ta yi haƙuri, ta garauniya, ta kewaya, aka kore ta, aka ce menene masu kiwo suna cewa me ma za mu baki ki shayar, ke ma me kika mallaka da har za a baki abin da za ki shayar? Bata haƙura ba. Ta je nan a kore ta, ta je nan a sallame ta, ta je nan a kore ta, har sai da ta zo inda nasara take.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka manzo Allah tun da ya taso a jefe shi a nan, a doke shi a nan, a ɗauko tumburkuma a zuba masa, a kai shi nan da jifa, a yi mar jini, amma bai ki ba, sai da ya je Madina aka karɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilmun kenan wa sa'adun, arziki. Sanda yana kafin ya zo talauci ne a garin, kafin ya bayyana talauci ne, yana zuwa garin su sai ciyawa ta fito, fa ambatan lahur rabi'a, sai arziki ya tsiro, ake dinga cewa abi dabbobin Halimatu dan dabbobin mu su samu kiwo. Ba haka aka dinga mata wa? To shi ma yana zuwa sai aka ce sanatul fatahi wal ibtihaji, ga arziki ya sauka, shekarar buɗi da arziki ta zo saboda zuwan ka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Hilmun wa sa'adun. To kula da yadda zaka ba ɗanka ta shayar, wallahi sai yayi halinta, ka kiyaya.
Na'am. Rawahu Abu Shaykh.
Abu Shaykh shi ya rawaici wannan hadisin.
Na'am. La imana liman la amanata lahu.
Allahu akbar. Ga wani magana mai girma wanda Imam Ahmad, Allah ya kare da gare shi, ya fitar da wannan hadisin. Annabi sallama yake cewa la imana, babu imani, liman la amanata lahu, da duk wanda bai da amana. Kaga wannan babban magana ce. Ba imani ga duk mutumin da bai da amana. In dai zan baka amana ta ka taba, to ka cire kanka a cikin masu imani. Baka da amana. In dai baka da amana, to baka da imani. Duk magana da za a yi, na yi imani da Allah, na yi imani za a tashi alkiyama, na yi imani da manzanni, a baki ne. Lan tuminu walakin ne Qulu aslamna walamma ne yadkhul imana fi qulubikum.
Aslamna. Ya'lamu.
Ina da baki ka faɗa wallahi, amma zuciyar ƙarya kake, bata yi imani ba, dan baka da amana. To ka kiyaye taɓa amana. Akwai wanda zaka ɗauko shi ka ajiye shi ka bashi amana bai ci ba, sai waliyin Allah, sai wanda Allah ya zaɓa. Yanzu ko ta yaya ƙoƙari yake kawai ya fita da fitarsa. Haka fa al'ummar ta zama. To ga masoyinka yana gaya maka in dai baka da amana, kar ka lissafa kanka cikin masu imani. Shi kuma imani in akwai gwargwadon ƙwayar zarra, annabi ce wallahi sai ka fita daga wuta ba za a rufe ba. To yanzu annabi fa ya cire imanin kamar yadda ake feɗe akuya daga jikin fatarta, haka aka cire maka imani in ka rasa amana. Ashe kaga ƙanshin aljannan ma ba za ka ji ba. Akwai abubuwa da yawa da ɗan adam yake aikata su, suna zaizaye masa matsayin da yake da shi a gurin Allah.
Subhanallah.
Kamar ƙarya, kamar amana. Manzo sallama da ake tambaye sa, wato me mummuni zai ƙarya? Annabi ce ina fa mummuni zai ƙarya? Mummuni ya iya shan giya? Ce zai iya sha. Mummuni zai iya sata? Yace zai iya yi. Mummuni zai ya ce, amma mummuni zai ƙarya? Annabi ce a mummuni ba zai taɓa ƙarya ba. To ya ƙaryar take yanzu? Abu ne kalilan baka gane masa ba, amma ta zama ma sana'a wanda ita ke cin abinci. To ka kiyaya. Manzo sallama ya ce babu imani, la imana kwatan kwatali kaf.
Subhanallah.
Ba imani ga duk wanda bai da amana.
Wala dina liman la ahda lahu.
Babu wani addini da ya saura ga mutumin da bai da alƙawari. Bai da alƙawari to babu addini a tare da shi. Wannan fa babban magana ce. In dai ka zan baka da alƙawari to baka da addini, ƙarya kake yi, yaudara kake a cikin addininka, amma baka da alƙawari, baka da addini.
Rawahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu.
Imam Ahmad, Tabarani da su Abu Ya'la a Musnad nasu duk sun fitar da wannan. Baihaqi ma a Shu'abul Imani ya fitar.
Na'am.
النساء حبائل الشيطان.
Subhanallah, ga wata magana mai zurfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nisa'u, kaga mata, haba'ilu shaytan, su ne tarkon shaytan. Yi mata su ne tarkon shaytan. In an bi ka ta nan ba a kama ka ba, sai a taro ka ta nan. To kuma da an taro ka da mata shikenan sai a kama ka. Ah, baka ga yanzu Yahudawa ko banki aka buɗe za a yi, sai a zuba mata, sai kuma an zaɓi kyakkyawa sai a sa ta akan tebur ba? Ko su ne akan kanta masu karɓar kuɗi ba? Kyakkyawa sai a ajiye ta akan tebur, ita ce masu karɓar kuɗi a banki. In wani talla ake so za a yi, sai a nemo kyakkyawa sai a manna ta, sai ta dinga ɗaukar hankali. Wannan abin da ake yi, shi ɗan yana da saƙanta maka wasu abubuwa, ana ta janyo ka, ana koya maka kallon mata, ana koya maka kallon yadda kyakkyawa take, ana gaya maka wasu surori a jikinta ka kalla. Da duk wa'annan tallakan yaushe ake yin su? Ina ma kake ganin su? Akwai muna yara wani talla da ake na wani mai joyi ne ko sabulu kai joyi da ake yi, wata mace za ta wuce gitta ta gaban mutane, wani ya fito da jakarsa, kuɗin su watse. Ana ai karatu ake maka. In ka dakata ta za ta tsaya ta ka.
Na'am.
In ka so kana kallon ta ai wato sinwanin ne wa gairu sinwanin. Malan sahamina ya ta aunin sa yana tune bi khairin minha aw mithliha. In dai dan macen ne to kana kallon ta, to an jima ko za a gode tafi ta. To ba ka taba haƙura ba, zuciya ba za ta taɓa ƙana'a ba. Saboda kana taɓa wannan waccan za ka ƙara komawa, saboda ba za ka daina ba. Ana gaya maka in ka bi ta sai ta tarwatsa ka. Ga wani yana goga shushana da takalmi ko?
Na'am.
Ga wani yana wane ne, ga ruwa an zuwa ma wani shayi, duka ta ɗauke hankali. Ana gaya maka kula waɗannan yana lalata maka rayuwarka. Yana lalata ma rayuwa. Shi yasa manzo Allah ce da ka ga wata ta kawatar da kai, koma gida. Ba ruwanka, wannan je ka ba taka bace, to koma gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa mata tarkon shedan ne. Gaya karatu ake maka. Ka ƙyale su kawai, babu ba kai a harkar su, zafta da su. Kalli wanda ya yi alaƙa da su bai lalace ba. Kalli wanda ya yi alaƙa da su bai lalace ba. So da ka kiyaye, ba su da sauƙi, ba su da wahala wajen ribata shedan, su kuma shedan da su yake tarko. So da ka kiyaye, ka kiyaye. Duk wannan abubuwan da ake ana yi ne dan a lalata saurayi. Kuma gashi nan duk sun ci nasara. Yanzu matasanmu da 'yan mata sun zo ne sun zama abu ɗaya. Tana da bestie ɗinta da aurenta, amma tana da bestie da aurenta, amma tana da amini. Wala muttakhizati me akhdan. To ita gashi ta riƙe abinta, mijinta daban, abokinta daban, saurayinta daban, tare da tana da aure. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Ba ma matan da suke ganin sun waye sun yi boko.
Wallahi.
To tana da amini fa namiji. Allah ya ce wala muttakhizati akhdan. Mace ta riƙi wani ba mijinta ba, aboki ko amini, a wannan fajirci ne, ai kafirci ne, nau'i ne na kafirci. Tana fa da amininta, kai tana da ma bestie.
Na'am.
Eh, ya fi mijinta. Shi miji kawai abokin rayuwa ne ta aure, an ajiye shi ne fashion, amma duk abu tana da mai yi mata. Amininta ne a zance, amininta ne a hira, amininta ne a unguwa, amininta ne zai raka ta guri kaza, ta shaƙu da shi. Saka tsaraicinta ba wani abun damuwa ba ne a wajensa. Wal iyazu billahi. Ba ma mata da suke ganin sun waye. To ku kiyaya. Ke samu Allah ce ba ido baina anfasir wato ainihin fariƙai ne. Ku nisanta numfafashin ƴaƴayenku. Da tsarar sun kai shekara 7 to ku raba musu wajen kwanciya. Kada su dinga haɗewa a guri suna bacci. Wane kwanta a shimfiɗarsa daban, wane kwanta a shimfiɗarsa daban. Kada su dinga lulluɓa a mayafi guda ɗaya. Da an shekara 7 ku raba. Yanzu ba kana zuwa ma da aka shigo da boko zaka ce nan namiji nan mace. Shikenan sai ga sun haɗe a tare, ya shaƙu da ita ta shaƙu da shi. In kana so gane wannan je ka Nijar ka gani. Da kayi hanyar Faransa wannan shikenan ba ruwansu, namiji ne zai je gidan su yarinya kamar da kake zuwa gidan abokinka. Sai ka je wajenta, ya zo ta raka shi kasuwa, babarsa ta aike shi. Ta ɗauko kayanta sai su tafi. Zai je kulob tare da ita, ƙawarsa ce, aminiyarsa ce. To irin wannan ɗabi'ar yanzu ake mana.
Ga wuraren shaƙatawa nan an fito da shi. A wannan ƙawarka ce za ka ɗauke ta a mota ko a babur, ku je ku sha shayi, ku je ku sha menene me take da suna a waccan abar, ko askirin ko shisha ko wani abu dai makamancin haka, a je a yi a dawo. Wai ai ƙawarka ce, ba budurwarka bace, ba matarka bace, amma ba za ka so a yi wa ƙanwarka ba. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Shaiɗan yana amfani da mata kuma yana cin galaba. Shaiɗan yana amfani da mata kuma yana cin galaba.
Na'am.
Ka duba banda Allah ya kiyaye Annabi Yusuf, me kake gani? Da Zaliha ta kasa shawo kansa, mai tai masa? Ai tattaro masa matan tai. Da ta kasa samun galaba, sai ya tattaro matan nan. Fa zalikum alladhi lumtunni fi, to ku gani kuma mana. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa me wa qatta'na aydiyahu wa qulna me ma haza. Kai inna Zaliha, to ke wannan tace to ku kallo ɗaya kuka yi masa, ni kullum gaba na yake kaiwa yake kawowa. Dole in tasrif an ya Ubangiji, in baka ɗauke mun wannan bala'in ba, to ya Ubangiji fa zan koma cikin waɗanda baka so, zan karkata zuwa wajen su. Ubangiji ya ce to wani asijin ilayya ahabbu ilayya, in je kurkukun yafi. Sai tafi kawai kurkuku ya je ya zauna. Me ya janyo? Me ya kai shi kurkuku?
Mata.
Ka gani ko? Me ya kai shi kurkuku? Can rijiya ƙiyayya ce ta kai Annabi Yusuf ta ƴan uwansa, amma kurkuku fa kwana nawa yayi a cikin rijiyar? Kaidi ne na ƴan uwansa. Allah ce inna kaida kunna me azim. Amma sai gashi ya shekara 7 da wani abu saboda mata, a abin da bai aikata ba, a abin da bai yi ba. Shi yasa ka kiyaya, kai ko son ka tafiya yi, ka kiyayi sharrin ta wallahi. Baka aure ta ba tana ƙaunar ka, kana son ta, tana matuƙar son ka, baka aure ta ba, to kiyayi sharrin ta, kiyayi sharrin ta. Ko kai baka son ta, baka damu da ita ba, ko tana ta nuna ma so baka damu da ita ba, to kiyayi sharrin ta.
Na'am.
Allah ya kare mu.
Amin.
To dai su wannan ne na shaida, wannan ne na shaida. Samu ma cewa ce tana so, to lallaba ta a rabu lafiya.
Na'am.
Eh, lallaba ta, kai ka dinga nuna mata bata isa ba, bata yi kaza, bata yi kaza ba. In ta shiryo maka wani sharrin, to haka kuma ga Allah ba za ka manta shi. Ina da ce a to muna godiya, mun a taya mu da addu'a, ai inda zan karasa gini in samu dama ma, ai da ke ce ta biyu, ai kaza kaza, kai ta tafiya har kana shirmata. Yawwa, amma ka nuna baka so kai tsaye, to in kai wasa kuma sai ta dana ma tarko, sai ta dana maka tarko. Ban yadda aka Annabi Musa ba, da yake karɓar tayin ne ba a yi masa ba.
Na'am.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
رواه في مسند الفردوس.
Ya rawaito wannan a Musnad al-Firdaus daga Uqbah bin Amir.
نعم. حسن العهد من الإيمان.
Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kyakkyawan kulawa da alƙawari yana daga cikin imani. Na taɓe maka abu a baya, yanzu ka tuno da alherin da ne maka, to yana daga alamar imani.
Na'am.
Yana daga alamar imani. Kar ka zamanto kaza ciki goge baki. Duk mutumin da ya maka alheri, in ka bar shi ka bar shi kenan, baka zama mutumin kirki ba.
Na'am.
In dai yayi ma alheri kuma baya, alheri ɗaya ya shafe miyagun aiki 99.
Na'am.
Shi ne ka cika mutum, shi ne ka cika mai imani. Ba wai sharri 99 ya rinjayi alheri ba, ko kuma alheri 99 ya rinjayi sabawa guda ɗaya. Mutum ya maka alheri, ya ma alheri rana ɗaya aka samu saɓani, ko shi kenan babu ya shi a rashin kyautawa. Wannan ba imani ba ne ba.
Na'am.
Eh, husnul ahdi min al imani. Kakka manta abin da manzo Allah yake wa me kawayen sayyidatina Khadijatul Kubra. Aka tambaye shi ce a'a, waɗannan suna zuwa lokacin Khadija tana da rai. Ai ya ce wallahi ma girtu ala imra'atin ma girtu ala Khadijata. Ban taɓa kishin ya mace ba sai akan Khadija. Ma za la yazkuruha, bai gushe ba muna kwance annabi na faɗin mun Khadija. Ya Rasulullahi, wai me yasa ba za ka daina ambaton wannan tsohuwar ba ne? Yace kai Aisha, har Allah ta ce Allah ya baka yadda ta fita. Yace wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, har yau Allah bai banka maka Khadija ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Aisha bai ke gaya usulul ahadi, kawayen Khadija in sun zo sai ya yanka musu abun yanka.
Sallallahu alaihi.
Haka kawai in ya samu abu zai ce kai je ko wance ne kai ce kawar Khadija ce. In ko ya ga matar da take zuwa gidansa sanda Khadija tana da rai, in ya ganta manzo Allah za ga yana ƙoƙarin ya kyautata mata.
Husnul ahadi.
Sallallahu.
Wai me yasa? Abin da Khadija ta yi masa, sanda kowa ya ƙi shi ita ta karɓe shi, sanda yake zuwa kogon Hira ita take kai masa abinci. Ka kalli kogon da nisansa da tsayinsa, ba matattakala, haka Khadija take zuwa da ciki tana kai manzon Allah abinci. Ta ɗauki dukiyar ta bashi, ta yi kaza, ta yi kaza, ya zai manta da ita? Kai ko yanzu mutum ya daɗe yana taimaka maka a rayuwa, duk ran da ya daina ka samu wani, to ba banza irin wannan. Ba ɗabi'a ba wace yanzu? Ka canja ubangida, ka canja kaza, ka ce wancan, yanzu ba a ta tasa, ƙarshen ta ma a koma ana zagin ka. Habba ba husnul ahadi. Shine babu imani. Husnul ahadi min al imani. Mutum duk da ya taɓa taimaka maka a rayuwa, yi maka wani abun kirki a rayuwa, sa wannan abin har ka mutu da shi. Kana so ka taimaka masa, kana so ka kyautata masa, amma yanzu duk ka gama alherin, wallahi in babu kai sai an ci amanarka, ba wanda zai tuna da abin da kai masa. Amma shi yasa kawai ka yi dan Allah, ka yi dan Allah. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Saboda Allah ya ba mu kyakkyawan ahadi, Allah ya ba mu kyakkyawan ahadi. Wata Nana Aisha take cewa wata dattijuwa ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallama yake cewa ke wace ce? Sai take cewa ni ce Jassamatul Mazina, sunanta kenan. Manzo Allah ya ce anti hassanatu, ya ce a ke kwa kyakkyawa ce. Kaifa antum, kaifa halukum, ya kuke, ya halinku yake? Sai ta ce kaifa kuntum ba'dana, ya kuke bayan kwana biyu? Sai ta ce bi khairin bi abi anta wa ummi. Ta wallahi alheri da alheri ya rasulullahi, muna cikin farin ciki da alheri. To bayan ta fita, Aisha ta ce sai na ce ya ma'aikin Allah, me yasa na ga kana karsashi, kana nuna jin daɗi da zuwan wannan baiwar Allah, ga ta tsohuwa ya rasulullahi? Sai manzo Allah ya ce innaha kanat ta'tina zaman Khadija. Ai wannan da kika gani zamanin Khadija tana nan inda kike ɗin nan, zamanin tana ɗaki na, to ita tana zuwa nan gida. Wa inna husnal ahadi min al imani. Shi yasa ai tuna baya yana daga imani. Mutum ya maka alheri ka kasa tunawa da shi sai dai sharri, wallahi baka cika mai imani ba. Ai baka cika dan halal ba. Ai dan halal baya manta alkhairi. Manzo sallama ya ce ai husnul ahdi min al imani. Wannan tsohuwar lokacin Hadija nake ganin ta, yanzu ta tuno min da masoyiyata. Kai ko yanzu kana ana wuce gurin to an manta da abu. Subhanallah, ba husnul ahadi. Allah ya ba mu husnul ahadi.
Amin.
Allah ya ba mu imani tabbatacce. Sai mu tashi. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Na'am. To sai me?
نعم نعم نعم.
To bismillah, na zo a tashi.
نعم.
Bismillah.
Ana Anas ne ko?
Na'am.
Bayani yawa. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Jawahirul Bihar na al-Imam Yusuf an-Nabhani, Allah ya ƙara yadda gare shi, Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Waɗansu lu'alu'ai ne wanda yake bayani akan abin da Allah ya bawa manzon Allah. Shine wato jawahir lu'alu'ai ya fitar, wanda yake yin bayanai akan Annabi sallama, wanda al-Imam Ghazali ko ya fitar da shi.
Na'am.
Yake cewa bayanu kalamihi wa dhihkihi, za a yi bayani akan zancen annabi da kuma yawan irin murmushin manzan Allah, dariyar manzan Allah.
نعم. كان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
أفصح الناس منطقا.
Ya fi kowa azancin zance.
Na'am.
Ka ji fa a can karatun da muka gama dai shi muka dawo. Inda aka je ƙarshen nan ne farkon.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وأحلاهم كلاما.
Mafi daɗin su a magana.
ويقول أنا أفصح العرب.
Annabi yana cewa ni ne mafi fasahar larabawa.
نعم. وأن أهل الجنة يتكلمون فيها بلغة محمد صلى الله عليه وسلم.
Aljanna ma in dai kana son aljanna to yaren annabi Muhammadu ake. To da in kai ba ka san annabi to ka nesanta kanka daga aljanna.
Na'am.
In za ka je aljanna ka shige ta to da yaren manzon Allah za ka je. Yanzu sai ka mutu za ka iya yaren annabi?
Algafarta malam, sai ka mutu zaka iya yaren annabi? Shi yasa ku so Larabawa, in ji annabi, saboda ni.
Na'am.
Ku ƙi Larabawa saboda ni. Wanda ya so Larabawa yana son su saboda ni ne. Wanda yake gaba da su yana gaba da su saboda ni ne. Yanzu duk kafiran duniya sun tara wa Larabawa. Me yasa? Saboda annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ma sai aka ƙiyantar maka da larabcin, kai ma an sa ma ƙin larabcin, zuciyarka ba ta so kuma ba ta sha'awa. In tana sha'awa ƙarya take, don ba ta ɗauki hanyar yin larabcin ba. Ba ta so, baka damu da shi ba. Yaren manzon Allah kuma sai ce shine zancen 'yan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna da ƙalubale babba Allah.
Wa kana nazara al-kalam.
Manzon Allah mai siri sirin zance ne, yana yin zancensa daki daki.
Na'am. Samha al-maqalati.
Mai sauƙin magana ne, baya kawo magana mai nauyi wanda hankali zai tumanya da ita. A faɗa ma magana ka gigice, to ba manzon Allah ba. Yana faɗa ko mahaukaci sai ya gane.
Sallallahu alaihi wasallam. Idza nataqa laysa bimihzar.
Idan yana magana baya magana da sirrin zance, ba ma ka gane da irin mai saurin bakin nan, ba haka annabi yake ba. Zancensa faslan mai rabewa ne.
Na'am. Wa kana kalamu ka kharazat nazmin.
Nazamna ka hazaratin mizimna.
Na'am.
Zancen annabi in yana magana kai ka ce tsakiya ce da aka tsara ta.
Na'am.
Kamar yanzu baka san tsakiya ba kai. Baka san tsakiya ba, dan yaran yanzu da yawa an ka ce tsakiya bai santa ba. To lissafa ka ce kamar carbi.
Na'am.
Kamar a to wani wasu ma fa carbin ma ko a gidansa hanawa baban sai yake ya riƙe. Na ƙarshen ta carbin sai dai a wajen masoya annabi zai gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Carbin ma baya rikewa. To in annabi yana zance kamar carbi, kaga carbi ai da ka ja wani menene wani ne zai taho kuma a hankali a hankali. To haka magana manzo Allah take, dalla dalla, ɗai ɗaiwa, haka yake fito da zancen sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha radhiyallahu anha kana la yasrudu al-kalam.
Annabi anana Aisha take cewa Annabi baya sakin zance suka ta zance ba kai ba kafa.
Na'am. Kasardikum hadha.
Kamar yadda kuke sakin zancen ku.
Na'am. Kana kalamuhu
Nazaran zancen manzon Allah dalla dalla ne.
Na'am. Wa antum tanthuruna al-kalama nathran.
Ko kuwa kuna zuwo manzon magana ne kawai kamar gudun ruwa fa fa fa, kowa ya ta magana.
Na'am.
Ba haka annabi yake ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya biyu ɗaya biyu, kai kamar irin yadda sarakuna dai sukan haɗu su yi magana.
Na'am. Qalu wa kana awjaza an-nasi kalaman.
Sahabbai suka ce Annabi shine mafi karanta zance a cikin magana, mafi takaita magana a cikin mutane.
Na'am.
In ka zauna shi aka yi ƙirga maganar da ya maka.
Wa bidhaka ja'ahu Jibril.
Da wannan ne mala'ika Jibril ya zo masa.
Wa kana ma'a al-ijaz yajma'u kulla ma arada.
Tare da takaitawar abin da zai faɗa maka, amma sai ya haɗo duk abin da kake buƙata a ciki. Duk sinadarin da ake so ka samu a cikin zancen in ya faɗa sai ka samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yatakallamu bi jawami'il
Yasa yake magana da jawami'ul kalimi, in ya faɗi magana ɗaya sai an shekara 1000 ana fassara ta ba a ƙare ba.
La fudula la taqsira.
Babu wuce gona da iri, sannan babu takaitawa ce ni ban gane me kake nufi ba. Ba a yi wa annaba haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka'annahu
Wanda yake zance da dabba, dabba in ya faɗa sai ta ji, sai ta gane, sai ta bi. Ai babu afsahul khalqi kenan, mafi fasahar halitta.
Ka'annahu yatba'u ba'dahu ba'dan.
Kai ka ce zancen annabi wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, haka yake maganarsa.
Na'am.
Bayyinu kalamihi, yana bayyana zancensa.
Na'am. Na'am.
Baina kalamihi tawaqqufun, akwai dakace a cikin zancensa.
Na'am. Yahfazuhu sami'uhu.
Waya Wanda duk ya ji zancen annabi zai riƙe magana, saboda magana ce ake yin ta a taƙaice kuma a dunkule.
Waya'ihi. Na'am. Wa kana jahira
Ga manzon Allah yana da gurgin murya, in yi magana kowa sai ya ji maganarsa, ba a sa mata lasifika, in ya faɗa kowa sai ya ji.
Ahsana an-nas naghamahu.
Ga daɗin sauti kuma, mafi daɗin sauti wane? Annabi Dawuda. Mizmar na Annabi Dawuda, in yana karanta zabura sai ruwa ya tsaya. In Dawud yana zabura sai tsuntsu ya tsaya cak a sama. In yana karanta zabura sai iska ta tsaya, saboda tsabar nutsuwa da daɗin murya. To in sayyidina Rasulullahi yana magana, wane Annabi Dawuda? Eh, sallallahu alaihi wa sallama.
Wa kana tawila sukuti.
Amma yana yawaita yin shiru.
Bai fiye zance ba. Yanzu ba muka karanta.
لا يتكلم في غير حاجة.
Annabi baya yawan magana in ba abin da yake yana da amfani ba. In dai ba da amfani, man qala falyaqul khairan aw liyasmut.
ولا يقول المنكر.
Bai taɓa faɗin magana mummuna ba.
نعم.
Bai taɓa ba ka ji mummunan magana a bakinsa, annabi bai taɓa yi ba.
Na'am.
Mu muke da abin alfahari wallahi.
صلى الله عليه وسلم.
Annabin mu muke da alfahari akan gare shi.
نعم.
Bai taɓa faɗin maganar banza ba.
صلى الله عليه وسلم. ولا يقول في الرضا والغضب إلا الحق.
Baya faɗin magana in ba ta gaskiya ba, a halin fushi ko a halin farin ciki.
Na'am.
Kawai gaskiya ya sani. Bai taɓa faɗin magana wai dan yana cikin fushi a ce ya faɗi wata magana mummuna, bai taɓa ba. Ka ji annabinka.
صلى الله عليه وسلم. ويعرض عمن تكلم.
ويعرض.
نعم، ويعرض عمن تكلم بغير جميل.
Kuma duk wanda ya faɗi wata magana mara kyau sai annabi ya kau da kai. Shi dai ba zai tura masa ba, sai ya kau da kai. Shi fa zuciya ce ba irin taka ba. Tsarkin yana fitowa aka tsaga ƙirjin. Shuka an kalbihi wa ukhrija minhu mudghatin inda gaslihi sauda'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
An tsaga zuciyar aka fidda duk wani hazzin shaidan a ciki. Saboda haka shaidan ba shi da sulɗa ga manzon Allah. Ba shi da sulɗa. An tsaga, an wanke, an fitar, an tsarkake. Kawai banda ruhaniya ta Ubangiji babu wani abu a cikin zuciyarsa. Yasa a halin fushi ko a halin yadda kawai duk abin da ya faɗa haka yake. Allah ma baya canjawa.
نعم. ويكنى عما اضطره الكلام إليه مما يكره.
Idan an faɗa abin da annabi baya so to yakan yi alkunya. Sai ya tashi ya bar wajen. Ka zo da abin da baya so kawai sai ya tashi ya bar gurin. Sai ya maka alkunya, to ka gane manzo Allah baya son wannan, kar a saki.
نعم.
Amma saboda kyawun hali irin nasu ba zai ce kar ka sake mun ba.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda kyan hali irin na nabi zati.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama ba zai iya cewa kai tashi ba na ba zai maka ba. Ya hantare ka ko ya kyare ka ba zai ba.
صلى الله عليه وسلم.
Kawai sai ya tashi ya miƙe baka. Wane mutum?
نعم.
Addaba ne rabbi ba renon Allah ne. Eh, Allah ne ya kyautata wannan reno irin na manzon Allah.
وكان إذا سكت تكلم جلساؤه.
In yana magana to sahabbai kawai ake. Amma in yan shiru sai su samu damar su yi magana. Amma ba zai faɗa su faɗa ba. Wane mutum? Saboda kowa rigen gota yake ya riƙe abin da annabin zai faɗa.
ولا يتنازع عنده.
Fil hadisi ba a jan zance gaban manzon Allah. Ba a yi. Ina wane mutum?
نعم. ويعظ بالجد والنصيحة.
Yana yin wa'azi da ƙarfafawa da kausasawa, wani lokacin kuma da nasiha.
صلى الله عليه وسلم.
Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatin. Haka yake, wata ran a tirza, wata ran kuma a busa. Haka manzo Allah yake. In wata ran yana yin wa'azi malam sai jijiyoyin goshinsa duk su fito. Kana fitowa jijiyar in kaga idan yayi kada, goshin yayi tar, sai kaga Muhammadu tana fitowa a goshinsa.
Sallallahu alaihi.
Jijiyoyin suke kanan naɗiya suke ƙara tabbata maka Muhammadu zati ne wannan. Haka za ga jijiyar ce take rubutawa, kana kallon sa yana ƙara tabbatar maka shine Muhammadu. Haka Allah ya tsara jikin annabi.
ويقول لا تضربوا القرآن بعضه ببعض.
Sai ya ce kada ku dinga sa Qur'ani yana karo da juna mana. Ku ɗauko wancan ku gwama da wannan, wannan magana ce fa mai zurfi.
نعم. فإنه أنزل على وجوه.
An saukar da Qur'ani ta fuskoki da dama. Ba cin karo ba ne na Alƙur'ani. Yasa aka samu nasihi da mansuhi.
وكان أكثر الناس تبسما وضحكا.
To sai mu tashi. Kana tarin nasu tabassuman ko?
Na'am.
Sai mu tashi nan mun dan ƙara, amma dai 7:30 in Allah da muke so mu riƙa tashi.
Na'am.
Zauna 6:30 a tashi 7, wancan ai minti 40, wannan a samu ai minti 20, ko kuma wannan ai minti 50, wannan ai minti 10.
Na'am.
Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allah ya ƙare mu da san annabi.
Sallallahu
Allah ya cika zuciyar da ganin girman manzon Allah.
Amin.
Allah ya mana baiwa da alfarmar manzon Allah.
Amin.
Allah ka ɗauke mana duk wata musiba albarkacin manzon Allah.
Amin. Amin.
Allah ka ɗauke mana duk wata damuwa albarkacin manzon Allah. Allah ka yaye mana duk abin da yake damun al'umman nan. Allah ka ba mu mafita a cikin wannan rayuwa.
Amin.
Allah ka aiko mana da taimakonka da gudunmawarka saboda arzikin da ka zuba a cikin annabi. Allah ka ba Mu nutsuwa da kamala saboda sirrin da ke jikin manzon Allah. Allah ka amintar da mu dan alfarmar da ke tare da manzon Allah. Allah ka yi riko da hannunmu dan martabar manzon Allah. Allah ka ɗauke mana bala'o'in nan dan girman da ka ba manzon Allah. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwar nan dan arzikin da ke tare da manzon Allah. Allah ka yalwata mana, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka jarrabe mu da san annabi.
Amin.
Ka jarrabe mu da ganin girman annabi.
Amin.
Ka yi mana arzikin ganin annabi. Ka yi mana arzikin san annabi. Ka yi mana arzikin yawaita ziyara annabi. Ana ta tokarewa, to Allah kai ta budawa. Ana ta hanawa, Allah kai ta saki. Ai ta zuwa ana gaida manzon Allah.
Amin.
Allah kai mana haka dan alfarman manzon Allah. Ka cika mu da ƙauna da soyayya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗanda muka rasa Allah ya gafarta musu. Malam Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya hada shi da manzo Allah. Allah ya masa baiwa da haɗuwa da zama a cikin halar sayyidina Rasulullah. Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran duka wanda muka rasa Allah ya gafarta musu. Wanda muka rasa daga abokan karatunmu da muke zama da su a irin wannan lokaci kuma gashi babu su, to muna addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma ba su da lafiya suna zaune a gidaddajinsu ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da Allah ka azurta da lafiya, Allah ka yadda mu ta yin wannan ibada, ka ƙara mana lafiya, mu ta faɗar manzon Allah, mu ta jin annabi a cikin ruhi. Allah ka ƙare mu da lafiya, ka tsawaita rayuwar mu cikin wannan ibada, ka yi mana baiwa da haɗuwa da manzon Allah, ka sa annabi ya karɓi wannan aiki, ka sa annabi ya murna yi farin ciki da wannan majalisar namu. Allah ka nuna shi a halaran manzon Allah. Allah ka karɓi wannan aiki, ka karɓi wannan hidima ga manzon Allah. Hadiya ce ga ruhin annabi duk zaman da muka yi. Murnar Allah ya ba mu annabi a wannan wata. To Allah mun gode maka. Allah ka kare mu da ganin girman annabi. Allah ka yi mana baiwa da san annabi. Yan kwamiti Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara yalwa, Allah ya sa mana albarka, Allah ya amintar da mu, yaran mu Allah ya shirya. In mai wata damuwa Allah ya ɗauki, in mai wata lalura Allah ya yaye, in mai wata buƙata Allah ya biya. Allah ya sa mu cikin amana, Allah ya sa mu cikin lamana, Allah ka ba mu nasara. Duk abin da muka tunkara Allah ka nuna mana bayansa. Duk abin da muka sa gaba Allah ka isan mana, Allah ka amintar da mu dan alfarman manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.